بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta sha watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 2442. Lissafin Nasara kenan yau muna 24 ga watan huɗu shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da ba da tallafin marayu, Allah ya wa dukiyarku albarka. Ku ci gaba da ba da tallafin marayu, Allah ya yaye mana bala'o'i da muke fama da su. Allah ka yaye mana. Gudunmuwar da aka kawo ta marayu, an samu kuɗi daga tebur da akwati naira 4,500. Muhammadu Tasi'u Foundation sun kawo marayu gudunmuwar atamfa turmi 25 da yadi na maza bandir 25. Allah ya saka musu da alkhairi tare da waɗancan bayan Allah da suka ba da gudunmuwa.
Malama Hassana, daraktan agaji ta Nisa'us Sunna, ta aiko da Alƙur'ani guda shida ta hannun, wato ta ce a baiwa marayu waɗanda suke karatu a makarantar Kafin Allah Gaba. Wannan ƙur'anai guda shida su za a aikawa. Ba za mu manta da makaranta ta Kafin Allah Gaba ba, wacce 'ya'yan sabbin musulunta da marayu su ake karantarwa a wurin, kuma ana ciyar da su, ana shayar da su, ana tufatantar da su, kuma kwamiti ne take ɗaukar nauyi har da jinyar su in ba su da lafiya. Wannan aiki ne na alkhairi babba, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sai gudunmuwar waɗanda suka aiko marayu da gudunmuwa ta akawun na marayu. Akwai Aishatu Musa Shema. Aishatu Musa Shema ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka. Da mu da ita Allah ya sa muna cikin masu shan ruwan alkausara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Ibrahim Bilyaminu ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Abdu Abdulkadir ya aiko naira 20,000. Abubakar Abdullahi naira 20,000. Dukkan su waɗannan bayan Allah, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi zuri'arsu albarka. Da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Firdausi ranar tashin alkiyama. Abubakar Sani Suto ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Zailani Shamsuddin naira 10,000. Daga nan Mustapha Ismail ya aiko marayu naira 10,000. Hadiza Yunusa Ibrahim naira 10,000 wa marayu. Amina wato Tantangi Usman ita ma ta aiko marayu naira 10,000. Aisha Magaji Shika naira 10,000. Akwai Adamu Abdul Nasir, shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi. Abdul Nasir Sabo ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Ya Allah, dukkan waɗannan bayin Allah ka musu albarka, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Hafsa Baba ta aiko marayu naira 5,000. Aisha wato Mamir B ta aiko marayu naira 5,000. Ina jin Aisha Munir ake so a rubuta watakila. Habiba Abdulmalik naira 5,000. Abubakar Nuruddin naira 5,000. Muhammad Muktar Ali naira 5,000. Junaidu Shehu naira 5,000. Aliyu Baba Adamu naira 5,000. Mai Kuɗi Muktar naira 5,000. Abdulsalam Lawal naira 5,000. Amina Abdullahi naira 5,000. Muhammad Ahmad Madugu naira 5,000. Ma'azu Alhassan Suleiman naira 5,000. Yunusa a Amina Abdullahi naira 3,000. Muhammad Ahmad Madugu naira 3,000. Sai Mu'azu Alhassan Suleiman naira 3,000. Sai Yunusa Ashiru naira 2,500. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka. Idan suna da iyaye rayayyu, ka sa su gama da duniya lafiya. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe kaburburan su da rahama. Daga nan Aisha Ibrahim ta aiko naira 2,000. Akwai Khadija Yusuf naira 2,000. Asma'u Ismail naira 2,000. Ruqayya Muhammad naira 2,000. Yusuf Alhassan naira 2,000. Gambo Hudu naira 2,000. Abubakar Nasir Aliyu naira 2,000. Muhammad Mamman Ali naira 2,000. Jibril Haruna Mai Kuɗi naira 2,000. Muzammil Abubakar Ibrahim naira 2,000. Aminu Baba Idris naira 2,000. Muhammad Nasir Sada naira 2,000. Suwaiba Kabiru naira 2,000. Aishatu Bukar Kirawa naira 2,000. Hadiza Ibrahim Chiroma naira 2,000. Ridwanatu Ilyasu Nura naira 2,000. Hassan TM abin nan Shalan naira 2,000. Ahmad Yusuf naira 2,000. Abubakar Aliyu naira 2,000. Sani Muhammad Muktar naira 2,000. Yakubu Abubakar naira 2,000. Bashir Umar naira 2,000. Khalid Aliyu naira 2,000. Aminu Jibrin naira 2,000. Aminu Sharafuddin Ahmad naira 2,000. Akwai Hamma Muhammad naira 2,000. Zakariya Muhammad naira 2,000. Kai, ga sunan dai sun aiko, sun aiko, sun aiko, ba za mu iya karanta su duka ba, amma gaba ɗaya Allah madaukin sarki ya san su, da wanda muka ambata da wanda ba ambata ba duka. Allah ka duke su albarka. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu mu da su ranar tashin alkiyama. Allah ka ji tausayin ƴaƴanmu a lokacin da za su samu marayu, mu ko mun wuce zuwa kabari.
Domin ko mun shirya ko ba mu shirya ba, wata rana ranar tana zuwa. Gudunmuwa da aka tara ta marayu jimilla a wannan rana shine ₦761,600. Allahu akbar. Allah ka saka wa kowa da kowa da alkhairi. Account details na marayu: account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115, 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, Alaramma, na san muna cikin Suratul Araf. Ina za mu tashi?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allah madaukin sarki ya faɗa mana cewa mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata Annabi Nuhu. Da suka ƙaryata shi, Allah ya halakar da su baki ɗaya. Amma ya tsallakar da Annabi Nuhu da waɗanda suka shiga jirgin ruwa tare da shi. Duniya aka cika ta da ruwa. Kowa aka halakar da shi. Shi ruwan dufana hannan Kaduna ya zo, hannan Tudun Wada 'yan lilo, ba wani mai lilo a lokacin, cika ta aka da ruwa gaba ɗaya. Duniya ce aka cika da ruwa. Abin da ya fi komi tsawo a duniya sai da ruwan ya kere shi. Za ga mutum ya gudu ya hau bishiya, ruwa ya iske shi ya ƙara sama, ruwa ya iske shi ya ƙara sama har ya ƙura bishiyar, ya miƙe tsaye, ruwa ya iske shi tun yana kawo masa gwiwa, ya zo kunkumi, ya zo ƙirji, ya zo wuya, kaga mutum yana ɗaga kai sama, ruwa ya noce shi, an gama da wannan. In mace ce da ɗa, wata ta ɗaga ɗan sama, ta yadda ta mutu ɗan ya tsira, ruwan ya noce ta, ya noce ɗan. Dan addu'ar da Annabi Nuhu ya roƙi Allah ne a share kowane kafiri daga bayan ƙasa gaba ɗaya. Wa qala Nuhu rabbi la tazar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Saboda me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji, la tazar alal ardi, kar ka bari a doron ƙasar nan, minal kafirin, daga cikin kafirai, da yara, wani mazaunin gida ƙwara ɗaya kar ka bari ya Allah. Wani wanda zai samu gida inda zai makale ƙwara ɗaya kar ka bari. Allah ka noce su kaf. Wannan ke nuna maka annabin Allah kai yayi zafi. Annabin Allah ya fusata, ya sha wuya, an azabtar da shi, an masa izgili, ba abin da ba yi ba kuma sun ki su imani. Kamar yana faɗa wa Allah abin da Allah bai sani ba. Kamar yana faɗa wa Allah abin da Allah bai sani ba. Alhali Allah ya fi kowa sani. Shi ma ya san Allah ya sani, ya fi kowa sani. Amma kuka yake kaiwa yana faɗa wa Allah experience ɗinsa. Ya ce innaka, ya Allah, lalle kai in tazarhu, ka gan su nan idan ka bar su baka halakar da su ba ko ƙwara ɗaya ka bari, yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayinka ya Allah. Wala yalidu, kowa za su haifi kowa ba, illa fajiran, sai fajiri kafara mai yawan kafirci za su haifa. Ku kalli kamar yana gaya wa Allah abin da zai faru. Saboda a experience ɗinsa, tsawon shekarun da ya yana musu wa'azi ba su karɓa ba, to alama ne da wuya su karɓa. Shi yasa Allah ya ce mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Then what happened?
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Allah ya ce fala bisa fihim. Annabi Nuhu ya zauna cikin su yana musu wa'azi. Alfa sanatin, shekara 1000, illa kamsina ama, ba shekara 50. Shekara 900, 950 yayi yana musu wa'azi. Wannan shekarun da yayi yana wa'azi ne. Ya zauna yana musu wa'azi shekara 950. Har yanzu maganar da nake da kuma ƙungiyar Izala daga kafa ta bata cika shekara 50 ba. Bata cika nawa ba? Shekara 50. Duk wa'azin nan da aka yi ta yi ba wace shekara 50 ba. Bai ma kai ba. 43. Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne zaka ce sun kai shekara 50 ko 60 suna wa'azi. Amma dai ita ƙungiyar kan Alhaji Sani Mani su ma ba su kai ba, in ji Alhaji Sani Mani, su tare da su aka yi. To shi shekara 950, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba waɗanda suka imani da shi shekara 950 nan sai ‘yan kaɗan, in ji Allah. Qalil ɗin nan shine aka yi ta ƙauli malaman tafsiri. Ƙaulin da suka kawo jama'a da yawa shine mutum 80. Shine ƙaulin da ya ambaci mutane da yawa. Mutum nawa? 80, shekara 900. Kenan duk shekara 10 ba a samun mutum ɗaya. Wasu malaman ma suka ce mutum 40 ne, 20 maza 20 mata. Kai akwai ƙaulin da malamai suka ce mutum 8 suka musulunta. Mutum nawa? 8. Shekara 950. Ammar duka. Duk wani salo na wa'azi kuma babu wanda bai jaraba ba. In ya gwada wannan, wannan ya gagara, ya jarraba wannan, ya ce summa inni da autuhum jihara.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Da wannan bata ci ba.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Wai me yake gaya musu ne suka ƙi karɓa?
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah sarki.
وقد خلقكم أطوارا.
Aha.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Saboda me? Dan Allah ku ji bangaro masu daɗi da Annabi Nuhu yake gaya musu. Ba fa baka magana ya gaya musu ba. Tauhidi ya koya musu, Allah ya nuna musu. Yace ya Allah thumma inni da autuhum jihara. Na kira su a bayyane ya Allah. A bayyane. Da na buga na buga abun bai yi ba. Yace summa inni a'lantu lahum, sai na mai da abun public announcement. Ba tara mutane nake ba, kawai yawo nake kan titi ina shela. Ina ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ni annabin Allah ne, yana yawo kan titi yana daga murya. Shine summa inni a'lantu lahum. Da a bayyane zai zo bakin kasuwa ya tara jama'a yayi wa'azi, a mai duka, ya ga wannan bata yi ba. Yanzu titi yake bi kawai yana daga murya da ƙarhi, wanda ke cikin gida da kowa inda yake ji me yake faɗa. Da ya wuce sai ka ji an ce Allah ya kawo sauƙi, ka ji mahaukacin nan, Allah ya bashi lafiya. Ko wane ne mahaukaci? Annabi Nuhu alaihi salam. Yace da na buga wannan bata yi ba, nace bari in canza system. Yace wa asrartu lahum israra, sai na rinka bi gida gida a sirrance, sai in yi sallama. In mai gidan ya fito in ce na zo ne in gaya maka cewa saƙon nan da na zo da shi alheri ne, ni annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ni, ka karɓi wannan saƙo, kai daraja a duniya, kai daraja a lahira. Sai ya gama wa'azi, mai gidan ya ce to jira ina zuwa. Da ya shiga cikin gida sai ya gaito matansa da 'ya'yansa, kowa da sanda, a zo a rufe Annabi Nuhu da duka, sai a masa dukan tsiya. Haka aka yi ta yi shekara 950. Ya ce Allah ba wani abu na gaya musu ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum.
Ce musu kawai ne ku nemi gafarar Ubangijinku. Innahu kana gafara, Ubangijinku nan mai yawan gafara ne. In kun nemi gafara sai yursilin samaa alaikum, zai sake sama akan ku midirara, ta rinka kwararo muku da ruwa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai ƙara dukiyarku, arzikinku ya ƙaru. Wa banina, Allah zai ba ku ‘'ya'ya maza in kuna istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin, zai sa amfanin gonan ku ya albarka. Wa yaj'al lakum anhara, ƙoramai da gulabe su yi albarka, a rinka kama kifi ana ɗebo albarkatun ruwa. Duk Allah zai muku wannan in kun nemi gafarar Allah. Yanzu da Allah akwai bakar magana anan? Maƙiyin Allah duk abin da za ka gaya mai, in dai kace mashi abi Allah, zagin shi kawai kai. A wajen shi kawai ka zage shi ne. To waɗanda aka buga da su haka shekara 950, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Dan Allah za ka ga laifin Annabi Nuhu in yace innaka in tazarhu yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara? Abi kamata ga laifin shi ba. Mu shekara nawa aka fara wa'azin nan, ku ga yadda mutane suka karɓa. Yanzu tafsiri nan da muke yi, mu kadai ke yi? A ƙungiyar Izala kawai masu tafsiri da shugaba Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah ya yi posting a wannan Ramadan ɗin a mataki na national, banda mataki na jihohi, iya mataki na national, ƙarƙashin kwamitin tafsiri na ƙasa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Kura tun kina ƙarama sunan ke bashi wajen yan bid'a. Manyan almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kenan. Malam da kansa ya posting ɗinsa, ya ce maza a tafi a yi sadda sako. A ƙarƙashin kwamitin da'awa, ƙarƙashin Sheikh Yakubu Musa, shugaban ƙungiya na ƙasa, ya yi postin maluma a nan Najeriya kawai malami 719 da alaramma 719 mahaddatan Ƙur'ani mai girma. Wannan wanda shugaban ƙungiya na ƙasa a mataki na national ya posting kenan. Kowace jiha ta yi, kowace local government ta yi. In za ka tattaro alƙaluman jihohi da na local government, da Allah wurare nawa kenan ake tafsiri? Bayan haka ƙasashen Afirka, a Cote d'Ivoire an yi postin malami 11 a ƙasar Cote d'Ivoire, daga Abidjan zuwa Bouake zuwa Yamoussoukro zuwa San Pedro. A ƙasar Cote d'Ivoire malami 10 aka yi posting, 11. A ƙasar Ghana an yi posting ɗin wajen malamai guda 20 daga Kumasi, Accra, Tamale, can ƙarshen Ghana kenan kusa da bakin boda. Ran da zan je Tamale wa'azi, na sauka a Accra misalin irin ƙarfe 11 haka na rana. Aka ɗauke ni a mota muna tahiya. Asalin abin da ake ce maka tafiya, ba mu shiga Tamale ba sai wajen ƙarfe 12 na dare muka shiga Tamale. Duniya ta cika. Muna zuwa aka tazarce kan mimbari aka ci gaba da isar da sako. A ƙasar Ghana kawai an yi postin wajen malami 20. A nan Kwatano an yi postin malamai wajen guda 10 a nan Kwatano, Benin Republic. Jamhuriyar Nijar an yi postin malami sama da 40. Sama da 40. Daga ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, abin da kai ƙungiyar Kitabu was Sunna da ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, waɗannan manyan ƙungiyoyi na Ahlus Sunna guda biyu su kadai. In ka hada da abin da Ihya'us Sunna suke posting, to malumin Allah ya san alƙaluman. Da Allah sunna ta ci duniya ko bata ci duniya ba? A cikin shekarun da ba su wuce 50 ba, ba su kai 50 ba. Ga Annabi Nuhu shekara 950 yana bugawa. Kai Ahlus sunna ku ce alhamdulillah. Annabi Nuhu dole ya kai kuka wajen Ubangiji. To yanzu ya kai ga yayi addu'a, kuma Allah ya amsa addu'a. Abinda Allah ya ce masa, wasna'il fulka bi ayunina wa hayna.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce to yanzu je ka kera jirgin ruwa. Ya Allah, ni ba kafinta ba ne. Ya zan iya kera jirgin ruwa? Annabi Nuhu ya san yadda za a kera jirgin ruwa? Bai sai da za a kera ba. Kuma ma ba bakin ruwa, ba garin su ba a bakin ruwa yake ba. Me yasa ne a harkar jirgin ruwa? Allah ya ce masa a bi a'yununa, da idanunmu muna kallon mu za mu nuna maka yadda za ka yi. Wa wahayina, da wahayinmu, mu ne za mu yi maka wahayi, za mu turo mala'ika ya gwada maka ya za ka yi ka kera jirgin ruwan ijalla. Shine da wahayin mu, inji Ubangiji. Allah ya ce to amma fa akwai sharadi. Kai da kanka kace duk azalumi ya halakar da shi, to wala tukadibni fil ladzina zalamu. Kar kuma ka zo kana mun magiya alamar kana magana da ni akan wasu azaluman. In halakar da azalumai kace ga wani azalumi ya Allah dan daga mashi kafa. Innahu mughraqun, zan nutsar da su gaba ɗaya ne. To ya kai?
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
To yanzu ya zo yana kera jirgin ruwa, ya sare bishiyoyi, an kankare, an yanka katako, an yi falanki falanki. Dan Qur'ani ya ce jirgin ruwan da falanki aka yi da kusa aka rinka bugawa, da haka aka jirgin ruwan. Dan Qur'ani cewa wa hamalnahu ala zati alwahin.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Allah ya ce mun ɗauke shi akan jirgin ruwa wacce aka yi ta da falanki falanki da katako, wadusur da kusa. Ai kuma da an bashi kusa ba sai an ce maka da guduma ba. Ko jira kake sai an ce ba da guduma? Ai ba sai an faɗa ba. Mutum ne ya ce maka na sha fura, ai ba jira kake sai ya ce ma da nono ba. Ko ya ce na ci tuwo, ai ba ka jira ya ce maka har da miya. To yanzu ga nan fa ya duƙufa yana aiki ba ji ba gani. To yanzu ga kafirai nan sun zo sun same shi yana ta aiki. Allah ya ce kullama marra alaihi mala'un min qaumihi. Duk sanda manyan gari daga mutanensa suka zo suka wuce, yana ta faman aikin jirgin ruwa, sakiru minhu, sai su rinka masa izgili. Nuhu, barka da aiki. Ka ji matsiyata. To ai kai Nuhu, ashe kana da basira, kaje kana ta bata lokacin ka shekara da shekaru. Ashe ƙwararren kafinta ne kai. Da wannan kake yi tun farko, ai da yanzu ka daɗe da samun na abinci, ba sai ka je ka shiga rigimar da tafi ƙarfin ka ba. Izgili. Qur'ani ya ce sakiru min. Annabi Nuhu ya ba su ansa.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Annabi Nuhu ya kalle su kale ya ce in taskaru minna, idan kuma na izgili yau, a ci gaba da tafiya, fa inna naskaru minkum, mu ma nan gaba za mu yi muku izgili kama taskarun, kamar da kuke mana izgili. A dai ci gaba da tafiya. Arna sai a tantsire da dariya sai a wuce. Sai ai wannan ya fi mashi. Kenan idan mai wa'azi ya bar wa'azi ya shiga wata rikita rikitar duniya, a wajen makiya addini buƙata ta biya, amma a wajen Allah gaba ya ci ba gaba ya ci ba. Ina ya ci? Ba ya ci. Saboda addu'awatu ila Allah mas'uliyatul anbiya wa hiya wazifatul anbiya. Kira zuwa ga Allah shine profession na annabawa. Da akwai aikin da yafi da'awa a wajen Allah, da shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan duk duniya ba wanda yake so kaman shi. Amma me ya zaba mashi? Da'awa, wa'azi. Wannan ya nuna babu aikin da yafi wa'azi alheri a duniya. Ba aikin da yafi da'awa alheri a duniya a wajen Allah. To ya aka yi a wannan lokaci, alarama?
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Annabi Nuhu ya ce fa sawfa ta'lamuna, da sanu za ku sani, man ya'tihi azabun, wane ne azaba za ta zo masa, azaba kuma yukuzihi, ta kaskantar da shi. Man ya'tihi azabun yukuzihi wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan dawwaman ma azaba ta zo ta sauka akan shi. Za ku san wane ne wannan zai same shi nan gaba. A su ana nan ana ta bankaura, ana ganin da yanzu an huta da mai wa'azin nan.
Wallahi ba hutawa da mai wa'azi. In aka kai lokacin da za a huta da mai wa'azi, to Allah zai karɓi wa'azin da kanshi, saboda shi wa'azi ba za a daina ba. Kar ku rinka murna wai mai wa'azi ya mutu, mai wa'azi ya shiga bala'i, ai yanzu an huta. In dai kuna bid'a da shirka ba a huta ba, akwai matsala. Yanzu in an yi wasa, Allah zai karɓi wa'azin da kanshi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Sanda Allah ya karɓi rayuwar shi, yan bid'a ba sun ɗauka sauƙi za a samu ba. Ana malamin nan ne da ya matsa mana lamba, to an yi ta dai ta kare, ko? Sun zauna lafiya? An daina wa'azin? An daina da'awar? Lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya karɓe shi. Shahidi, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Yan bidiya ba murna aka yi ta yi ba, aka ce to ta riga dai ta kare, shikenan kurin kus. Eh, mai zaƙin bakin nan da yake ta halakar da 'ya'yanmu, to yanzu dai ya tafi, an huta. An huta? An daina wa'azi? Ai sai daga ba masu garin cewa a ai shi Malam Ja'far ma mai sauƙi sauƙi ne, yana ɗan lallaɓawa. Fitinan ne, fitinan ne. Kar ku ɗauka mun tafi dainawa za yi. Matuƙar ana shirka da bidiya, Allah ba zai daina sa da masu wa'azi ba. Ko ga matasa matasan nan da ke kabbara, kaga yaro ga ajin hadda, yana shekaru kaɗan ya haddace Ƙur'ani. Ko da za a nuna min yaron da bai cika shekara 10 a duniya ba ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ga ma Nasir Kidir a zaune, gidansu kawai in ka je ka ce a fara ƙirga mahaddatan Ƙur'ani mai girma, an kai wasa sai ka lissafi ka gaji. Muna wajen tafsiri, ɗaya daga cikin 'ya'yan abin nan Alarama ya biyo wajen tafsiri ya gaida mu. Bayan ya gaida ni ya ce, baba na zo ne in gaida ku. Nace ka kyauta, Allah ya maka albarka. Ina za ka wuce? Ce zan wuce limancin tarawihi da tahajjudi ne. Saboda hafizi ne gangaren Qur'ani ne izo 60 akan shi. Yanzu a je a yi tarawihi ne a rinka juya Qur'ani mai girma a masallaci, a rinka kwara da tilawa yadda ruwa ke zubowa daga indararo, haka za a rinka dararowa da tilawa. Qur'ani za a rinka zubo shi daga sama zuwa ƙasa. Yara ne ga su nan ƙanana, Qur'anin sun haddace, Bulugul Maram sun haddace, hadisan haddacewa suke, ga tauhidi ga aqida. Bai taɓa shan rubutun sha ba, bai taɓa ɗaura laya ba, bai taɓa ɗaura guru ko karhu ko daga ko baru uwa uba. Shi duk yadda ake babu wacce taɓa ɗanawa. Tun da ya taso Ahlus sunna ne, sunna sak, bid'a sak, tauhidi sak. To nan da aka ce maka su Kabiru Gombe sun ba da wuri, irin wannan yaron ya iso bakin microphone. Bid'a da shirka, I am very sorry, I am very sorry, you are in trouble. Wallahi bid'a da shirka kun shiga trouble. Abin da ya gaya musu kenan. To me ya faru alarama?
حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قل نحمل فيها قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Yawa. Yayi dan gari. To yanzu ga alama ta tabbata. Ana tsammanin wuta a makera sai ta tashi a masaka. Amin ya rab. Amin ya rab. Dattijo ya ce Allah ya mana albarka. Baba Allah ya ƙara albarka, mun gode. Allah shi yasa ba kulumboto zaka jefo, duk abin da zaka jefo dattawa ga sanan suna mana addu'a. Suna Allah ya albarka. Sai kai hajijiya, kai hajijiya ka jeho. Allah sai ka ce mana yara wanda ya fika shekaru ya sa mana albarka. An zauna lafiya ko an zauna lafiya ba? Kuma ce mana yaran ma ya raina hankali ne. Raina me? To sai yaushe za mu zama manya? Mutum ya girma ya aure ya haihu, yarsa ta girma ta aure ta haihu, kuma har yanzu yaro ne bai kai faɗi gaskiya ba, to sai yaushe zai faɗa? Wannan ai raina hankali ne.
Kuma sai ka ce laifina ne da aka fara haifo ka kamin a haife ni. Ni na jawo? In ban da rashin adalci, ya zaka hukunta da abin da ba laifina bane? Da aka fara haifo ka kamin a haife ni, laifina ne? Akwai wata gudunmuwa da na bada a ciki? Kuma alhamdulillah mu ma dai furfura da Allah ya bamu. Mu ma Allah ya bamu. An ce a ƙirga aiki ya same ka, ba za ta kirgu ba. Allah mun gode maka. To wa yake tsammanin ruwa ya kece daga tanda? Wa yake tsammanin haka? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, wato ruwa ya bulbulo a inda ba a tsammanin ruwa ya bulbulo, shine ake cewa fara tanno. Allah ce kulna, sai muka ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini. Ana so a samu dan samfur samfur na halittu, tunda za a halakar da kowa, har agwagwa ba za ta rayu ba, akuya da dila da kare, komai halakar da su za a yi. Duk wanda bai shiga jirgin nan ba sunan shi halakakke. To a ɗabi dan samfur samfur hakan nan, kowanne ya ɗauki namiji da mace, haka aka rinka ɗiba ana sawa a jirgi. In an ɗauki tattabara sai a ɗauki baru sai a saka. In an ɗauka za a ɗau zakara sai a saka. In an ɗau agwagwa a ɗau toro sai a saka. In an ɗau akuya a ɗau bunsuru a saka. In an ɗau tunkiya a ɗau rago a saka. In an ɗau saniya a ɗau sa a saka. In an ɗau raƙumi a ɗau taguwa a saka. Haka aka rinka ɗauka zauje ni sunaini. Lalle wannan jirgi ya sha lodi. Da zomo da zomanya. Eh, giwa ma aka kinki mota. Aka ɗauko giwa, aka ɗauko giye. Namijin giwa kenan. Giwa mace, mace ita ake cewa giwa a Hausa, namiji ba giye. Duk aka saka. Aka sa zaki da zakanya duk aka hada. An gama wa jirgin ruwa lodi tsaf. Allah ya ce wa ahalaka, iyalanka ma su shiga ciki, amma illa man sabaqa alaihi alqawlu. Amma cikin iyalanka akwai wanda ba su yi imani ba, na ce zan halakar da su. Akwai matarka, akwai ɗanka, ban da su. Yau ga mata annabi za ta halaka, yau ga ɗan annabi zai me? Saboda bai ɗauki aƙidar uba ba. Matar ba ta ɗau aƙidar wa? Aƙidar miji ba. Allahu akbar. Allah ya ce wa man aman, duk wanda ya imani ya ce la ilaha illallah, shi ma ya shiga. Tiket ɗin shiga jirgin kenan. La ilaha illallah wuce. La ilaha illallah. Kai fa la, haka aka yi ta jirgin lodi. Allah ya ce amma abun ban tausayi da aka zo wajen masu imanin, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yan kaɗan suka yi imani, shikenan suka shiga. To ya kai a wannan lokaci alarma?
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
To yanzu ga annabi Nuhu, Allah ya ce irkabu fiha, ku shiga cikin jirgi. Duka an shiga, ga annabi Nuhu babban direba ya shiga ya zauna, bai taɓa tuka jirgin ruwa ba. Ba makulli, ba ki da za a tada jirgin ruwa. Jirgin ruwa bai da inji. Ya za a yi? Gashi a ciki a zaune. Ruwa kuma kwararowa yake. Dan Qur'ani cewa ya fafatahna abwaaba samai.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Wanda ya shige daki ba
وفجرنا الأرض عيونا.
Ya samu matsala.
فالتقى الماء على أمر
Qad qadir. Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai. Muka buɗe kofofin sama, inji Allah. Duk kofofin sama Allah ya ce muka buɗe su bima'in, da wani irin ruwa munhamirin mai kwararowa kamar da bakin ƙwarai ake kwararo ruwa, ba da kan famfo ba. Ruwa ya kece daga sama. Wani zai ce bare shiga ɗaki ya ɓuya, Allah ya ce fajjarnal arda uyuna, muka ce ƙasa ke ma ki kece, ruwan ya rinka bulbulowa daga ƙasa. Bahaushe ya ce ruwan ƙasa maganin mai kabido. Idan ruwan daga sama yake sai ka sa kabido ai ko ka sa lema. To yanzu daga ƙasa ya bulbulo, me zaka sa ka tare shi? Ba abin da zaka tare shi. Allah ya ce falta qalma'u, ruwan sama da ƙasa suka haɗu ala amrin a bisa wani lamari kadi kudir. Allah wanda ya ce wanda tuni muka riga muka kaddara zai faru, yana na rubuce a lawul mahfuz. Time ake jira kuma ga time ya zo. Ga ruwa na kwararowa ga su a cikin jirgi. Ya za a tuka jirgin? Annabi Nuhu kai ba direban jirgi ba ne. Yau karo na farko zaka tuka jirgin ruwa. Ya za a yi? Jirgin ruwa ba sitiyari, ba wajen taraki. Sai Allah ya ce to ga yadda za a tafi da jirgin. Bismillahi majare hawa mursaha. In kana so kai jirgin ya tashi, kawai ka ce bismillah. Da ka ce bismillah kawai sai jirgi ya tashi. In za ka sa giya, bismillah sai ya shiga giya. In za ka taka totir, bismillah sai ya ƙara gudu. In za ka sha kwana, bismillah sai ya sha kwana. In za ka sa trafficator, bismillah. Idan ka ga an tinkari wani dutse za a kara, kana so kai emergency brake, bismillah, automatically stop. Ka ji wani jirgin ruwa mai tafiya da sunan Allah. Ka ji jirgin ruwa mai tafiya da sunan Allah. Allahu akbar. Allah ya ce inna rabbi lagafurur rahim. Lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Kai mu gode wa Allah da Ubangiji zama shine Ubangijinmu. Ubangijinmu ya zama mai gafara, Ubangiji mai zama mai jin kai. Ba yau ma sai ce a sake kwararo dufa nan ba. Ba dan gafara saboda jin kai irin iya shegen da ake yi a ƙasar nan. Kuna ga bai kai Allah ya sake turo ta dufa nan ba. Mutanen birnin Louisiana bakin teku suke, suka rinka tsiya, zina a cikin ruwa, luwaɗi a bakin ruwa, maɗigo a cikin kwale-kwale, shegantaka iri-iri. Allah ya ce a yi girgizar ƙasa ƙarƙashin teku. Da aka girgiza ƙasa ruwa ya ambaliya, babban birni mai ban sha'awa. Amma sai dai ka koma daga ƙarshen garin inda duk musulmi ne ka musu sallar jana'iza. Ruwa aka turo ya shafe garin, aka turo yashi ya rinka binne gidaje da al'umma da motoci da dabbobi, binnewa kawai ake. Banda Allah babu wanda ya san adadin wayanda suka halaka. Rana ɗaya da Allah ya ga dama. Yanzu tekunan ta Lagos, iya shegen da ake a Lagos ɗin nan, a je cikin ruwa ana fati, a tsakiyar teku ana iya shege. In Allah ya ga dama ba sai ya ce ta ɗan yi nishi ba. In ta ɗan yi nishi kuna jin me zai faru? In ta fantsamo ba Lagos ba, ba Ibadan ba, kai da kake Kaduna in kai wasa ba sai ta iso ba wannan teku in ta fantsamo. Amma saboda gafara Allah da jin kansa, ya Allah kar ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suka aikata. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Wato kaman kana ganin jirgin ruwan da idon ka, Allah ya ce ga tanan tana tafiya da su tsakanin taguwar ruwa kaljibal, irin tozo da taguwar ruwa take yi da toroko da take yi. In ruwa yayi toroko sama, in ka hanga daga nesa zaka ɗauka wani katon dutse ne, alhali tulluwa ce ta ruwa kawai. Jirgin ruwan nan haka take tafiya tsakanin wayannan taguwar ruwa masu kama da duwatsu. Me ya faru a wannan lokaci alarama?
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا.
Aha.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن كافرين.
Jirgin ruwa na cikin wannan tangal-tangal a saman ruwa tsakanin taguwar ruwa kamar duwatsu. Sai annabi Nuhu ya hangi dan shi. Allah sarki. Wai hannu baya rubewa a yanki ayar. Ɗansa ne yana ganin shi sai tausayi ya kama shi, duk da cewa kafiri ne. Wa nada Nuhu numnahu. Annabi Nuhu sai kira ɗansa. Wa kana fi ma'zilin. Ɗan yana can gefe, ya ma ƙi zo kusa da inda jirgin ruwan yake. Saboda bai yarda da uban ba, bai yarda da aƙidar uban ba. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau tare da mu.
Wala takun ma alkafirina, kar ka saura tare da kafirai, hanzarto hanzarto ka zo ka hau. Wanda Allah ya kaddara masa tabewa akwai mai iya taimakon shi? Me dan ya faɗa a lokacin alarama?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Dan ya ce a'a baba, riƙe jirgin ka, ba sai na shiga ba. Sa'awi ila jabalin, zan tafi zuwa wancan dutse. Ya asimuni min alma, ai na hau saman sa ta riga ta kare, dutse ruwan nan bare iso inda nake ba. Dutsen zai tsare ni daga wannan ruwan, ba sai na shiga kwale-kwalen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka muke ta fama da yan bid'a. Muna ku zo ga sunna jirgin Annabi Nuhu, ku zo ku hau tare da mu, ku zo a hau ga jirgin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkitabu wa sunna, irkabu ma'ana, irkabu ma'ana, irkabu ma'ana, irkabu ma'ana. Ku zo ku hau tare da mu, ku zo ku hau tare da mu. Kar ku saura tare da kafirai. Ku zo ku riƙe kitabu wa sunna, ku zo ku riƙe sunnan manzon Allah, ku zo ku shiga tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu wa sunna, muna ɗaga murya, muna kira yadda Annabi Nuhu yake kiran wannan yaron, amma yaron ya zo.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Ana cewa yaro zo ka hau jirgi, shi kuma yana cewa ga wani dutse can. Muna cewa ku zo ku hau sunna, ku shiga jirgin kitabu wa sunna, ku zo a tafi. Suna ga wani waliyi can, ai zai iya kare mu, ba sai mun shiga nan. Ku zo a shiga sunna, jirgin Annabi Nuhu ya yi lodi, ku taho ku hau. Suna a'a ga gausi can, ku zo ga sunna. A'a ga wani kudubi can, ku zo ga sunna. A'a ga asfiya'u, ku zo ga sunna. Suna a'a ga autadu, ku zo ga sunna. Ga sunna jirgin manzon Allah. Suna a'a ga wani jikansa can, in muka makalkale wa jikan shi ma jikan. Baka da hankali. Baka da hankali. Ana magana ga mai gidan gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Ka zo ka riƙe sunna, ka zo a bi kakan shi Allah ya turo. Wai kana mu jami ta fama da kakan, kai shi jikan ya ishe ka. Jikan Allah ya aiko? Wa Allah ya aiko? Jikan ko kakan? Kakan. To ba ma shi yafi ba da haushi ba, renin wayo irin da dan bid'a. Wallahi dan bid'a akwai renin wayo. Bari in yi bayani kafin ku kareta ni. Da kaka da jika wa ya fara zuwa? Mu mun riƙe kakan, su su riƙe wa? Da abin da kaka ya zo da shi da abin da jika ya zo da shi, wanne ne tsoho a ciki? Wanne ne sabo? To su su riƙe abin da jika ya kawo, mun riƙe wanda kaka ya kawo. Amma dai renin wayo suna cewa mun zo da sabon addini, da sabon addini suka kawo, su suka kawo sabon addini. O ban gane wannan hukunci ba. Akwai renin wayo Allah raba ko babu? Allah raba shi, akwai renin wayo a cikin harkar nan. Ni da na riƙe kaka, ka riƙe jika, kuma ni na kawo sabo. Ai in duniya da gaskiya, ai na kaka shine tsoho, na jika fa sabo fil. Ku kuka kawo sabon addini, yan addinin jika. Ku kuka zo da sabon addini. Mu addinin kakan muke yi, tsohon addinin muke yi, original, not photostat copy. In ba ku san da wannan ba ku gane wannan. Tarihi ne ke maimaita kan yadda Annabi Nuhu ke kiran dan ya zo ya hau, yana ga dutse. Muna kira ku zo a hau jirgin kakan, suna ga dan wani jika jika nan, shi wannan jikan da kake gani shi ma babba ne, ba ƙarami ba ne, ba ka dai san ba. To Allah ya ƙara girma, mu dai kakan ya ishe mu. Annabi Nuhu ya kalli dan nasa ya ce masa la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Kar ka yaudari kanka, ba mai iya tsare ka daga wannan ruwan da Allah ya kawo, wannan lamari da Ubangiji ya kawo, ba mai iya tsare ka daga gare shi illa man rahim, sai wanda Allah ya ji tausayin shi ya sa shi a cikin wannan jirgin ya shigo. Duk wanda bai shigo jirgin nan ba sunan shi halakake. Kar ka bata wa kanka lokaci ka yaudari kanka, tsallako ka zo ka hau. Yana a'a yanzu girman wannan dutsen kana so ka ce ruwan zai iya kawo nan gurin, ya za a iya iso ni nan? Suna cikin wannan magana sai wani abu ya faru. Me ya faru alarama?
بينهما الموج فكان من المغرقين.
Kawai sai wata taguwar ruwa ta zo ta shiga tsakanin uban da ɗan.
Yanzu Annabi Nuhu ya daina ganin ɗan. Fakana minal mugraqin, sai ɗan ya zama cikin wayanda aka nitsar da su, aka danna kansu, aka notar da su a cikin ruwa, suka halaka a wannan lokaci. Allahu akbar. Allah ya cika duniya da ruwa, aka bata kawai cike da ruwa. Ba abin da ke yawo akan ruwan sai jirgin ruwan Annabi Nuhu. Shi kadai ke lilo a saman ruwa. Yana ta zagayawa. Tsawon lokaci. Komai duk wani abu mai numfashi sai da ya mutu. To yanzu me ya faru a larama?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على
Judi. Sake karanta wannan ita larama.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على
Judi. Wato ku saurara ku ci. Wallahi wani balarabe ne kafiri. Ya ji an karanta wannan ayar. Wallahi bai san sanda ya faɗi wa Allah sujada ba. Bayan ya dago aka ce ka musulunta ne? Ce ban musulunta ba. Aka ce me yasa kai sujada? Yace sajadtu li fasahati. Nayi sujada ne saboda fasahar da ke cikin wannan maganar. Ni balarabe ne, na san fasaha ta maganar Larabawa. Ban taɓa jin maganar ɗan adam da ke ɗauke da fasaha irin wannan ba. Wannan ba maganar ɗan adam ba ne, ta wuce fasahar ɗan adam. Ana rama sake karanta mana ayar. Ku je da ayar take.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على
Judi. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mun gode maka da ka ba mu Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wakila ya ardu. Aka ce ya ke ƙasa. Eh?
Na'am.
Ibila ima ake. Duk ruwan da kika san ke kika bulbulo da shi. Ai Qur'ani ya ce an kece sama da me? Da ruwa. An kece ƙasa da me? Yanzu ruwan saman da ƙasan a gaure suke ko ba a gaure suke ba? Kamar a ɗebo ruwan randa ne da ruwan drum a gaure a suri ɗaya. Sai Allah ya ce ke ƙasa ina baki umarni, ku gane girman Allah. Ibila ima aiki. Duk ruwan da kika san ke kika bulbulo da shi ba daga sama ya zo ba, to ina so ki sake haɗe shi, ki tsotse shi, kar ki bar ko ƙwara ɗaya wanda ke kika bullo da shi a waje. Kuma kar ki yadda ki haɗe ko ƙwara ɗaya wanda daga sama ya sauko. Duk wanda daga sama ya sauko ban baki izini ki haɗe shi ba. Wanda ke kika bulbulo da shi ban baki dama ki bar ɗigo ɗaya ba. Duk wanda ke kika bulbulo da shi ki tsotse shi, ki zuƙe shi gaba ɗaya, ki haɗa kayan ki, inji Allah. In ban da Allah waye sai wannan? Za ko wani waliyin da kake da shi, ɗebo ruwan faro da suwan. Roba ɗaɗɗaya kenan ko? Ka samu wani katon kwano ka haɗe su ka kai mai ka ce to ware na faro, ware na suwan. Ɗebo ruwan gulbi da na kwari ka haɗe ka ce ya ware. Ɗebo ruwan randa da ruwan drop ka ce ware su. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ka zo kana cewa kai ma wani ƙarya ƙwaryan Allah ne. Ta ina kai kama da Allah? Umarni daga Ubangijin ƙasa zuwa ga ƙasa, kuma ga assignment da aka bata. Nan take ƙasa ta fara aiki. Duk ruwan da ta bulbulo da shi ƙasa sai da ta tsotse shi gaba ɗaya. Allah ya ce wa ya sama, bayan ya ba ƙasa umarni ya ce ke kuma sama aƙali'i, ki kame haka kar ɗigo ɗaya ƙara faɗuwa, ya isa haka, stop. Ba ɗigo ɗaya ƙara faɗuwa daga sama da wannan lokaci. Yanzu ƙasa na tsotse ruwanta, tana tsotsewa, tana tsotsewa, sai da ƙasa ta haɗe ruwan da ita ta fito da shi gaba ɗaya. Saura wani ruwa wanda ya zubo daga sama. To ya za a yi da shi? Allah ya ce a mai da shi teku teku da gulabe domin 'yan adam su ci moriya, su sake samun wani means of transportation.
Shi yasa malaman geography suka ce inda ruwa yake a duniya yafi inda ƙasa yake a duniya. Ruwa yafi tsandauri yawa a duniya. Inda ƙasa haka muke zaune, to inda ruwa ne a kwance a duniya yafi yawa fiye da inda ƙasa take. Kenan da Allah zai ce to duk tekunan nan ku haɗe, za ka yi ambaliya guda ɗaya shikenan duniyar ta yi expiring. Shi yasa ke ganin manya-manyan ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, waye-waye ocean, ga suna a duniya. An taskance su. Jirgin ruwa ya yi wata 3 yana tafiya a cikin ruwa bai samu ƙasa ko tsandauri ba. Ya ɗebi gas da zai sha, ya ɗebi abinci, duk abin da ake buƙata mai lodi. Ai wata 3 ana tafiya cikin ruwa. In ban da Allah wa zai yi wannan? Aka hore mana hanyar safara. Na shiga jirgin ruwa daga London zuwa Paris. In za ka je London daga Paris, ko dai ka shiga ka bi ta ruwa ta jirgin ruwa, ko ka bi ta jirgin ƙasa da ke nutso ƙarƙashin ƙasa. Zai nutso ƙarƙashin ƙasa, an mara hanya ƙarƙashin teku. Ya shiga ƙarƙashi, ya kurɗa can ƙarƙashi, sai ya wuce tekun gaba ɗaya ta ƙarƙashin ta yana tafiya ya sake bullowa waje. Ko ka shiga jirgin ruwa. Na ce sai na bi duka, na ga ayar Allah. Wajen zuwa na tafi ta sama, wajen dawa na ce a kurɗa tare da ni. Da mota za ku zo ku shiga cikin jirgin ruwa ku yi fakin sama da mota 100. Idan ka yi fakin sannan ka je inda za a baka takarda da take ɗauke da cabin number, ɗakin ka a cikin jirgin, kuma a hawa na nawa kake, sai ka ce a hotel. Idan a kusa kake zaka taka matakala, akwai hawan da inda zaka hau lift zaka shiga, lifta zaka shiga a cikin jirgin ruwan ta kai ka inda zaka ci. Idan kana ciki gari guda ba abin da babu, akwai kasuwa, akwai banki in kana so ka cire kuɗi, kasuwa in kana so ka sayayya, akwai wurin motsa jiki da game, akwai restaurant in kana so ka je ka ci abinci, komai akwai a ciki. Ga ɗaki na hawa-hawa, ga wurin kwanciya, ga AC, ga komai. Kana kishingide, kana shan shayi, kana kallon ruwa iya kallon ka. Nace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In banda Allah wa zai ba dan adam wannan fikira? To shine wa ya sama'u aqali. Haka akai. Ruwa ya rinka janyewa, wa gidal ma, ana tafiya ana tafiya har ƙasa ta fara bayyana. Wuraren da ƙasa za ta bayyana ta bayyana. Allah ya ce wa qudiya al-amr. Allah ya ce aka gama hukunta lamari. Shine duk wani wanda Allah yake so a halakar da shi an riga an masa sisi condemn, an halakar da shi a wannan lokaci. Shine wa qudiya al-amr. Wannan jirgin ruwa Allah ya ce wastawat alal judi, ta je ta daidaita akan wani dutse da ake cewa Judi, har yanzu dutse yana nan. Wastawat alal judi. Wakila a lokacin ne
بعدا للقوم الظالمين.
A lokacin ne aka yi shela. Wace shela aka yi? Shine bu'udan, nisanta daga rahamar Allah, hallaka ta tabbata lil qaumiz zalimin, ga mutane mushrikai. Azzalimin ana nufin mushrikai waɗanda suka hada Allah da wani a wajen bauta. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ayat da ya karanta mana a suratul Arafi, fakazzabuhu fa anjaynahu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Me yasa Allah ya nutsar da su?
إنهم كانوا قوما عمين.
Allah ya ce innahum, lalle su, kanu, sun kasance, qauman amin, mutane makafi, zuciyarsu a makance take. Allah ka raba mu da makantar zukata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.